Idan kuma muka dubi ma aka yi Yazidu har ya zo wai ya kasance ya zama halifan musulmi. Na farko dai, idan muka dubi tarihi kafin Imam Hussein, Imam Hassan al-Mujtaba, Imam Hassan alaihi salam, bayan shahadar Imam Ali, Imam Hassan alaihi salam duk mutane sun masa bai'a ya zama halifan musulmi. Mu'awiya ya dinga kamar yadda ya yaƙi mahaifin waɗannan bayan Allah Hassan da Hussein, bai zo ya yaƙi Hassan ba, sai ya dinga wasu abubuwa. Ba zan shiga tarihi mai nisa ba, amma daga ƙarshe aka kai ga yin sulhu. Sulhun nan an yi shi bisa yarjejeniya. Ɗaya daga cikin mafi girman yarjejeniyar shine in har mutuwa ta riski ɗaya daga ciki, ya zama na tunda sulhun da aka shi ne Mu'awiya ya ci gaba da riƙe wannan al'amari zuwa wani lokaci. Amma in har wannan lokacin ya kai Imam Hassan ya bar duniya ko shi Mu'awiya zai bar duniya, to lallai a kirawo manya-manyan sahabbai su zo a yi abin nan ta hanyar da ta dace. Hanyar da ta dace kuwa shine a bi umarni na manzo, a bi nasi. In ko za a bi nasi, to Imam Hussein ne zai zama halifa. Kuma Mu'awiya yadda da wannan. Amma da yake yana da makaru, sai ya sa aka kashe Imam Hassan. Shi Mu'awiya shi ya sa Ju'uda matar Imam Hassan ya ba ta kuɗi, ya ce ta sanya guba wa Imam Hassan ta kashe shi. Ya mata alkawarin cewa in ta kashe shi zai sa ta ta auri ɗansa Yazidu. Ta kwashe ta kashe Imam Hassan, ta sa masa guba, Imam Hassan ya shahada. Aka zo aka ce da Mu'awiya, to ta aikata abin da ya ce, to yanzu ya sai a ɗaura masa aure da Yazidu. Mu'awiya ce wa? Ya ce ni haka kurin ta kashe Hassan ina gani, sannan in zo in ɗaura mata aure da ɗana, ni ma ta kashe man ɗa. To irin waɗannan mutanen waɗanda suke ba sa ko alƙawarin kowane irin alƙawari ne, ko na alheri ko na banza, alƙawari ba cika su suke ba. Saboda haka yasa aka shahadantar da Imam Hassan. Sannan sai ya dinga bi yana neman wa ɗansa Yazidu ya zama shi ne khalifansa bayan ya mutu. Da ya fito da wannan maitar, sahabbai suka ce da shi, da wannan tunani naka. Da farko sai da ya fara gaya wa Ziyad bin Abi, ya ce yana so ya sanya Yazid ya zama shi ne mai jiran gado. Ziyad bin Abi ya ce, Mu'awiya, wannan abin da kake son ka yi bai dace ba, saboda Yazid bai cancanta da ainihin ya zama shugaba ba, ba shi da dukkan wata sifa ta zama shugaba. Amma Mu'awiya bai ci ba. Ya dinga gaya mutane, suka ce akwai wani malam shi mutumin da yake ba abin da yake gabansa sai shan giya, sai farauta, sai waye, bai san komai ba a rayuwa, shi ne kake son ka mai da shi ya zama mai jiran gadon shugabancin musulmai. Jin haka a cikin shekara ta 52 aka ce sai ya yi wani abu, sai ya yi ƙoƙari ya tura shi da runduna lokacin za a je wajen yaƙin Rumawa, sai ya tura Yazidu tare da su. Shi kuma Yazidu ya tafi tare da matarsa ma, su mayaƙan sun tafi, shi kuma ya shiga cikin wani daji da shi da matarsa suka je suna sharholiyarsu. Ba yaƙi ya je yi. Aka ce to ai bai ma san komai a addini ba, kuma shan giya yake. Wai dan ya sa Yazidu ya ɗan samu wani ɗan karɓuwa cikin al'umma, sai Mu'awiya ya sa shi ya zama wai shi ne mai shayar da alhazai. In an tafi alhazai wanda za su tafi haji, wai Yazidu ne mai shayar da su. Duk da haka mutane ba su yarda da Yazidu ba.
Saboda haka da Imam Hassan ya shahada, sai Muawiya ya tafi Madina, ya je ya tara manya-manyan sahabbai. Daga cikinsu akwai Abdullah bin Umar, akwai Abdullah bin Zubair, wasu ma sun ce akwai Abubakar, Abdurrahman bin Abubakar, wasu ma sun ce akwai shi a ciki. Sannan kuma ga Imam Hussein, daga cikin manya-manyan dai wanda za a iya cewa Muawiya ya tara su da sauransu. Ya ce ga abin da yake so, yana so ainihin ya karɓi bai'awa ɗansa Yazidu a matsayin mai jiran gado. Duk suka fito suka ce, "Hayhat, waye Yazidu?" Wai Mu'awiya ne ya fara faɗan wasu sifofi kyawawa na Yazidu a gaban hatta Ibn Abbas. Wani zama da aka yi ga Imam Hussein ga Ibn Abbas, wai Mu'awiya ya tashi na faɗa wai siffofin yaro ne mai kirki, mai tausayi, mai ibada, mai ina faɗan irin wannan abubuwa. Imam Hussein alaihi salam ya tashi ya ce, "Kai Mu'awiya, wannan maganganun da kake faɗa na ƙarya, ya kamata mu kasancewa kowa nan ya san ɗanka Yazidu fasiki." Tuntuni dama Imam Hussein bai baya yarda da irin waɗannan baɗala ne. Duk inda rashin gaskiya take, Imam Hussein ba zai taɓa yin shiru a kanta ba. Ya kace kace da Muawiya, ya ce san maganganun da kake faɗa maganganun ne na shirme, ba wanda ya yarda da wannan. Su kansu Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Umar, duk gaba ɗaya ba wanda ya yarda da wannan magana. Haka ya tashi cikin kunya ya koma Damascus. To ala hal, ana nan ana nan baris, tun da ya biya ba da kuɗi, kamar yadda malamai suke faɗa a cikin malaman tarihi suke faɗa, da ya ga duk hilarsa ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa, sai ya dinga tura kuɗi ga waɗansu manya-manya waɗanda yake ganin zai iya siyan su da kuɗi. Ya ƙosa waɗansu suka yi shiru ɗin, yana ɓingirewa yana mutuwa, dole sai Yazidun ya hau ya zama shi ne ainihin halifa ɗin a wannan lokaci. Abin da Mu'awiya ya su. Wannan abu na farko da Yazid bin Mu'awiya ya fara yi shine ya sanya gwamnansa da ke Madina, Walid bin Uqba, yake cewa da shi ya je wajen Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar da Imam Hussein alaihi salam. Musamman ya fi ƙarfafa zancen Imam Hussein, ya je ya karɓo bai'ansu. In sun isi bai'a, in sun isi masa bai'a, to ya ba shi dama cewa duk ya biya karkashe su. Wannan abubuwan duk suna a cikin tarihi. To ala hal, abinda nake so nuna mana a nan shine, na farko, yanda ma shi Yazidin ya zo ya hau kan halifanci, babansa ne ya ɗauko shi ta ƙarfi da hila da makirci da ba da rashawa ga waɗansu waɗanda ba addini a gabansu ba, don an ce mafi yawansu mawaƙa ne, mawaƙa ne, wasu mawaƙa ne a Madina. Ya dinga ba su kuɗaɗe, wanda da su kansu sun ƙi Yazidu ɗin gaba ɗayansu, amma Mu'awiya ya dinga tura musu kuɗi, suka dinga wasu waƙe suna yabansa da sauransu. To ala hal, makaru na hanyar da ya biya hau ya zama shugaba ga inda take. Saboda haka target ɗinsa na farko shine lallai ya san akwai haɗari a gabansa matukan Imam Hussein bil khusus bai masa bai'a ba. Shi yasa nan da nan aikinsa na farko yana hawa khalifanci shine ya tura wa gwamnansa da ke Madina cewa lallai ya ga cewa Imam Hussein ya yi bai'a gare shi. To gwamnansa shi kuma ya je ya sami Imam Hussein, ya ce ga shi wai Yazid ne amirul mu'minin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai amirul mu'minin, wai subhanallah wal iyazu billah, wai ya turo cewa kai masa bai'a, kuma lallai sai ka yi bai'a. Imam Hussein alaihi salam ya kalle shi Ya murmushi, ya ce ko? Ya ce to shi kenan, amma kai abin da ya so gaya maka shine ka gaya masa wannan kalma ɗin kur. Ka gaya masa ba wai ni Hussein ba, ba ni ba Hussein, misli la yubayi'u misla Yazid. Magana ɗaya, misli Hussein bin Ali alayhi salam la yubayi'u misla Yazid al-fasiq al-fajir. Kalla! Ka je ka gaya masa. Ka je ka gaya masa. To Imam Hussein alayhi salam ya san waye Yazid, ya san ɗabi'un Yazid, ya san komai na rayuwar Yazid. Fajiri ne, fasiki ne, babu komai a gabansa sai shan jini, sai abin da duk kasan fasiki zai yi, ya san komai zai iya faruwa. Saboda haka shi kuma Imam Hussein alaihi salam, saboda wasu maslahohi masu muhimmanci, ya ga cewa mafi alheri ya bar Madina ya koma Makka, ya kama hanya zuwa Makka. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari a cikin zamanmu na gaba mu ga menene haƙiƙanin abin da ya faru.